Dashen da muka yi, ko ba haka ba? Mun yi amfani da kunya mita 1, mun yi amfani da rabin mita tazarar tumatir. Sannan muka diba, muka zo muka sa sanduna, ana ta mamaki, aka ɗaure, kowa ya fahimci yadda ake ɗauri, ko ba haka ba? Bita ta biyu ta shiga ƙwaƙwalwar kowa, ko? Bita ta uku muka ce za mu zo mu sa taki, muka yi bayanin cewa bayan sati 2 da dashe za a sa taki, ko muka cika alkawari. Daga nan duk bayan sati 2 muka zo muka dinga sa taki, kuma kowa ya fahimci wannan, haka ne? Bita ta huɗu muka zo muka yi bayani akan magungunan feshi da kuma haɗarurruka da kuma yanayin yadda za a fesa maganin feshi, kuma kowa ya fahimta, haka ne? An san haɗarurrukan maganin feshi, yadda muka ce idan an zo aka kalli mai kalar ja yana da matuƙar haɗari, sai yellow yake biye masa, sai blue, sai green, ko ba haka ba ne? A ƙarshe dai da muka daddale, muka ba da shawarar duk lokacin da aka yi feshi kar a yi amfani da robar wajen mai da ita butar alwala, a tona rami a binne ko kuma a ƙona ta can gefe guda, saboda me? Gudun abin da zai je ya dawo garin neman butar alwala a je a rasa rai ko mutum ya zo ya rasa hannu ko wani ɓangare na jikinsa, haka ne? To tafi tafi dai yau mun zo bita ta biyar, ita ce bayani akan cost and return, abin da mutum ya kashe da abin da mutum ya samu. Wannan kuma za mu yi shi ne tare da malamin gona. A baya da duni nake yi, amma yanzu za mu yi tare da shi. Daga farko dai zan ɗan yi muku 'yan bayanai takaitattu ta yadda za a fahimci wani abubuwan, yadda za a iya daddale me aka kashe da kuma me aka samu. Na tabbata duk mutumin da zai yi sana'a yana ƙoƙarin ya duba cewa na sa ₦5, na samu ₦10, ita ce ribar sana'a, ko ba haka ba ne? So a ɓangaren ayyukan gona akwai abubuwan da in aka siye su amfani ake da su na lokaci guda, akwai kuma abubuwan da in aka siye su amfani ake da su na tsawon lokaci. So kowanne akwai yanayin yadda ake yi a ware kuɗin amfaninsa, an fahimta? Kamar taki, yanzu in muka sai takin ₦10 muka saka a gonar tumatir, kun ga mun sa shi ne lokaci guda, kuma muna sa ran cewa daga wannan lokacin ba za mu ƙara amfani da wannan takin ba. An yi amfani da shi, shikenan, wannan ₦10n ta tafi. Ko an ci riba ko ba a ci riba ba, ₦10n nan ta tafi. So idan muka ce mun sai takalmin roba irin wannan, ko kuma mun sai shebur, ko kuma mun sai kiras ɗin yashi, su kuma ta yaya za mu iya daddale kuɗin su mu san nawa muka kashe a kansu? Babu wanda ya sani, ko? To wannan dalilin ya sa muke nan. Idan ka sai shebur yayin da ka kammala aikin gona ka fara girbi, daga lokacin da ka sai shebur sai ka lissafa nawa ka sai shebur ɗin nan. Sai mu kaddara cewa shebur ɗin nan ₦100 ne. Idan ₦100 ka siye shi, sai ka kiyasta a ranka cewa shebur ɗin nan zai mun shekara nawa. Za mu yi shi tare da ku. Na sai takalmin roba a matsayina na malamin gona. Takalmin roban nan shekara nawa zai mun? Ku sa a ranku kawai, ku faɗi shekarun da kuke tunanin takalmin nan zai yi. Eh? Shekara nawa? To mu ɗauka shekara 5. Na sai kuma takalmi ₦100. Idan za mu raba ₦100n nan sau biyar, nawa duk shekara za ta?
₦20.
₦20.
₦20.
To duk abin da kasancewa ba amfanin lokaci guda ake yi da shi ba, idan kana so ka san nawa ya ci maka wannan abin, za ka ƙiyasta shekarun da kake tunanin zai maka, sai ka raba kuɗin zuwa adadin wannan shekarun. Kaga duk zagayen gona idan ka gama, sai ka ɗauki ₦20, sai ka sa ta a cikin akwatinka. Kuma idan ka tashi rubuta abin da ka kashe a gona, za ka rubuta wannan takalmin roban ₦20. An fahimta? Yayin da ka sa kuɗin taki ₦50, sai ka sa kuɗin takalmin roba ₦20. In ka sake wata gonar, sai ka sa ₦20. An fahimta? So wannan shine yadda ake yi a rubuta dukkan jadawalin abin da aka kashe da kuma abin da aka samu. So a matakin girbi, bacin ka gama tattara abin da ya kashe da abin da ka samu, ka zo za ka yi girbi. Da yaushe ya kamata a yi girbi? Za mu dinga yi muna ɗan ƙara ilimi, ko? Yauwa, za mu dinga yi muna ƙara ilimi. A ƙa'ida kun ga duk abubuwan da muke koya muku, na janye shi daga rana ya dawo inuwa. Bai kamata a ce mu bar tumatir a cikin rana ba. Ba a ranar muka bar shi ba, rana ce ta wutar da shi saboda yanayin gari, ko ba haka ba ne? Yauwa, so idan ka tashi za ka yi girbi, wannan tumatirin kwanan shi nawa da cira? Yau satinsa 1 da cira, ko? Kuma me yasa ake cira shi? Saboda kaji, in yayi ja kaji kar su zo su dinga caka, shi yasa ake cira ake ajiyewa, ko? To ai in kuka diba, ku dibi tumatiran nan, wanne ne babu hanci a kansa? Kowanne da hancinsa. To shine yasa zan yi bayanin yadda ake girbi daga matakin farko har abin kai ɗauki lokaci.
Bai lalace ba. Wannan sati ɗayan da ya yi tumatirin nan kuka ji shi da ƙwarinsa, ba haka kurin yayi ba. Taɓa kuɗi. Ba haka kurin yayi ba. Na farko, in ka tashi za ka yi girbin ka, za ka je gona ne da sanyin safiya, da sanyin safiya ko kuma da yamma likis, lokacin da rana ta riga da ta faɗi, sai ka je ka girba abinka, ko ka je da sanyin safiya. Idan ka girba a wannan lokacin, muna sa ran cewa shi wannan abun ruwan jikinsa yana nan ƙyamƙyam. Inda yamma ka je, ruwan jikinsa yana nan ƙyamƙyam. Misalin da zan muku a nan shine ku fahimta, idan kana jin yunwa yanzu ka tashi da safe, ya kake jin jikinka? Ai da ɗan ƙwari-ƙwari. Idan rana ta riƙe ka fa, ruwan jikinka yana tafiya, kana ƙara yin laushi. To haka wannan abun, idan ka bari rana ta ƙwalle ka zo ka girba, to a lokacin su ma sun yi laushi. Yanda kake yin laushi ka yankwane, haka su ma suke yin laushi su yankwane. In ka girbe shi da tsakar rana, to akwai yiwuwar cewa zaka maimakon ya maka sati ɗaya, kwana 2 zai fara lalacewa. Saboda me? A wahala dama ka riga ka fara cire shi. To wannan shi yasa muke cirewa. Sannan abu na gaba, idan muka ajiye abinci, muna so abincinmu ya kwana 2, dan Allah a buɗe muke barin shi? Ya ake masa?
A rufe.
To wannan ma ga murfin sana. Kun gani? Duka waɗannan suna ɗaya daga cikin sirrikan da suke sawa idan aka ciri tumatir ko aka ciri wani abu na kayan lambu yake daɗewa. Mukan cire shi da hancin. Idan ka tashi ka cira, kar ka cire hancin. Wannan shine rufin asirin shi. Kana cire nan yanzu, in wannan zai ƙara kwana 3, wannan kwana 1 zai ƙara ya fara yankwanewa, ya fara lalacewa. Kuma daga nan zaka iya ji masa ciwo, ƙwaro ya zo ya samu hanyar shiga. Daga nan sai asara ta biyo baya. Amma kun ga yadda muka kwashi abin nan, in na ce ku ciro ruɓaɓɓu guda uku a cikin satin nan, yanzu na haɗa ka da aiki.
Gaskiya, gaskiya.
Da fatan dai muna fahimtar abun da abubuwan da muke. So wa'annan su ne gaba ɗaya ginshiƙan abubuwan da suka tattaru suka ƙirƙiri bita ta biyar. Na farko, ka rubuta abin da ka kashe da abin da ka samu. Manufar da ake so a cimma dai, kamar yadda kuka gani a nan wajen, idan ka kashe ₦100, to ka samu ₦200. Ribar ka ta danne, ta rinjayi abin da ka kashe. Sannan kuma idan za a yi girbin nan, a yi la'akari da waɗannan abubuwan, a zo da sanyin safiya a yi girbi, a cira da hanci, sannan kuma kar ana cira abu ana watsarwa a ƙasa, kamar yadda kuka ga aka saka a farantin nan. To haka za ku dinga ɗaukowa kuna zubawa a cikin kiras ɗin nan, kar a zuba shi a ƙasa. Sa'an nan idan aka samu akasi garin cira, sai wasu suka zuba ƙasa, dabarar da ake musu shine sai a samu ruwa mai sanyi haka, ruwa mara zafi ko wani sinadari haka a ciki, sai a ɗauraye wannan abun. Yayin da aka ɗauraye wannan abun, sai a kawo inuwa haka kamar wannan, inuwa mai kyau mai sanyi, sai a baza tabarma ko a baza wani abun da ba zai cutar da shi ba, mara zafi shi ma, sai a zuba wannan tumatiri. Inuwar bishiya ta busar da ruwan jiki, ba a sa shi a rana ba. In inuwar bishiya ta busar da ruwan jiki, sai a ɗebe shi, sai a zuba a kiret wannan, sai a ajiye shi a gida. Mun fahimta? So daga nan dai zan dakata. Kowa ya fahimci yaya bita ta biyar take, ya za ka rubuta abin da ka kashe da abin da za ka samu? Yawwa. Kowa ya fahimci yadda muke rubuta jadawalin abin da aka kashe da kuma abin da aka samu. To zan ɗan yi tambaya guda ɗaya kafin kuma in ba ku ƙofar ku yi tambaya. Yanzu alal misali, idan na sai shebur haka ko fatanya zan yi aiki, ya zan yi in fitar da kuɗinta? Idan na gama zagayen gona, ya zan yi in fitar da kuɗinta in rubuta? Bismillah.
Salamu alaikum. Ta hanyar da za ka gano abin da ka sai wannan fatanya shi ne za ka kiyasta adadin shekarun da za ta yi maka, sai ka lissafa kuɗin ka raba su adadin wayancan shekarun da ka kiyasta. Ta nan, ta wannan hanyar ne za ka gano abin da ka sai wannan fatanya.
Gaskiya ne. Za mu baka tumatir. To ban sani ba ko da masu tambaya a cikin ku kafin dankawa malamin gona, mai jagoran gona ya bayani.
Zan yi tambaya. Salamu.
Yawwa, to alaikum salam.
Kamar shi wannan noman, na farko shi, shin mata za su iya shiga cikin tsarin noman ne ko ko iya maza ne kawai suke yin sa?
Eh, ai wannan gona maza da mata ne. Mata suna yi, maza suna yi. Sai wa kuma?
Tambayar da nake, yaya za ku fito da taswirar na rani?
Aikin rani an riga da an fara. Daga ciki akwai waɗanda suka ce za su bar gari saboda yin wannan. To already wasu sun riga da sun hau gurbin su daga cikin waɗanda suke zuwa bita. Eh, sun riga da sun. Sai dai in zuwa nan gaban Allah ya ba da damar da yadda za a faɗaɗa, sai a ci gaba. A'a, an riga da an taimaka ai, sai dai a ƙara taimaka. Ba damuwa insha Allah, wannan ba wani abu ba ne. Sai wa ko mai tambaya? Na. A duk wanda zai yi aikin nan na rani da kuɗinsa da komai, ai muna maraba da shi. Dama abinda mu muka fi mamai da hankali a kai shine mun fi son ma waɗanda za su yi abinsu da rani. Ai shi yasa wannan gona take zagaye na biyu. Zagaye na farko za a yi maka kyauta, zagaye na biyu za a ce ka kawo kaso 50 na abin da gona za ta ci. Manufar ita ce nan, kar a zo a yi maka kyauta 100% zagayen farko, in aka dawo aka sake maka kyauta 100% zagaye na biyu, ba tare da an ɗan sa ka a wani tsanin da zaka iya takawa ba, da yadda in an janye jiki zaka iya ɗorawa, to wani ba zai iya ci gaba ba. To shi yasa muke ɗan ɗorawan. To kai kuma tun a matakin farko kake da zuciya da kuma jarin da zaka iya yi da kanka, ai dole ne mu zo mu dinga duba gonarka. To duk wanda yi da kansa, su Harisu can za ku ga duk akwai gonakin waɗanda suka yi da kansu. Duk muna zuwa, yadda muke zuwa nan mu duba, haka muke zuwa muke duba nasu, mu ba su shawara, mu gaya musu magungunan da ya kamata su fesa. Duk abubuwan da muke yi da kuɗin nan muna yi da su. So muna maraba da kai, duk wanda ya shirya zai yi, ba da na.
Ta yaya za ka samu irin da kake da kanka?
Iri ba matsala ba ne. Akwai Alhaji Abdulmajidu mai sai da kayan gona na Rimin Gado, yana sai da, suna sai da iri, da Malam Bello Doka, duk suna sai da kayayyakin, duk abubuwan da muke amfani da suna in dai ka same su, to su wa'annan su ne, har magungunan feshi da Sahabi da Abdulmajidu da duk suna sai da wa'annan abubuwan. Yau duk kun san su kuma a bakin kasuwa. Sai ba wani mai tambaya? Man Sale, bismillah. Kana zuba, kana ajiye a ƙasa. Yawwa, an cira a saka a cikin.
Na'am. Okay.
Saboda haka farko sun nuna mana tsawon kunya, faɗin kunya, tazarar shuka da shuka. Tsawon kunya shine mita 250, tsakanin shuka da shuka rabin mita, faɗin kunya mita 1. Kun gane? Sai magana ta biyu, suka gaya mana irin magungunan da za a sa, da iri, da magani, da taki, da zare, da waya. Nan su ne adadin abin da za a sa. Nan kuma iya kuɗin da za a kashe kenan a hasashen abin da za a shiga ƙungiya da farko kenan. To magana ta biyu shine muka lissafin waɗannan kuɗi, in an yi wannan ƙungiya gaba ɗayanta, abin da ake tunanin za a kashe a wannan gona shine 28,533. Abin da za a kashe kenan a wannan gona, abin da ake tunani kenan. Sannan kuma suka gaya mana adadin kilo abin da za a samu. Idan Allah ya sa gonan nan bata kai yadda ake tunani ba, shi ne ake tunanin za a sami kilo 825. Sai farashin kilo, in Allah ya sa kasuwa bata karɓa sosai ba, shi ne ake tunanin za a samu kowane kilo ɗaya naira 160. 160 sau 825 shi zai ba mu 132,000 daidai. Idan kuma Allah ya kaddara gonan nan ta yi kyau, an samu abin da ake so, shi ne ake tunanin za a sami kilo 1,250. Sai farashin kowane kilo, idan kasuwa ta yi kyau, shine za a sami kuɗin kilo ɗin nan 220. 220 sau 1,250 shi zai ba mu 27,500.
275,000.
275,000, 275,000. Kun gane? To shikenan, Magana ta biyu, kaga a cikin wannan 132,000, idan
aka cire
idan aka cire 28,530, shi zai ba mu dubu ɗari
246.
A 103,000.
103,046,700 riba kenan. Idan kuma kasuwa ta kyau, shine ake tunanin za a samu 27,500.
270,000.
275,000. Idan aka kwashe abin da aka kashe, wannan shi zai zama, aka kwashe 28,530, shine ake tunanin za a samu ribar dubu ashirin da 24,000, 246,467.
246.
To shikenan, wannan abin da ake hasashen za a yi ne fa, ba a tabbatar ba.
Tun a matakin farko.
A matakin farko kenan. Amma yanzu adadin abin da muka kashe a wannan gona ta wannan tumatir ita ce Gaba ɗayanta shine aka kashe dubu
gaba ɗaya. 21.
21,192. Abin da ya sa ya kai haka, wannan abin da aka kashe a kayan aiki ne 16,192, sai kuɗin aiki shine aka bashi 5,000, shine zama 21,192. Abin da aka kashe a wannan gonar tumatir kenan gaba ɗayanta. Kuma salama ne.
To.
Ka 21,192 ko? To yanzu misali a hasashe a yadda mun ga gona yadda take ko?
Sai abin da kasuwa ta
Sannan kuma a yanzu wannan da kuke gani duk kiret ɗaya ɗin nan yanzu a kasuwa ya danganta. Kun san ana cewa akwai ɗurin gishiri ake cikar ruwa da kuma toliya irin na gishiri. So wani farashin wannan kiret ɗin yana kaiwa 10,000, 9,000, 8,000. So yanzu misali a ce a wani ɗiba a ɗauka da waɗannan guda biyu a can, muna sana aƙalla za a ebi kamar kiran nawa? Aƙalla a ƙarance ya samu sam biyar abin da ya sama. So ko an haɗa bakwai kenan. Yanzu mu ɗauke shi a dubu shida shida, a dubu takwas takwas, sau bakwai nawa zai bamu? Eh, to idan kun buga mana, kun ga tun ana abin da aka kashe ya fito ko? So ɗiban fari kenan. So wannan kun ga an ɗauko hanyar za a samu wannan ɗin insha Allah. Wannan shine. Sannan kuma ina son ɗan bayanin da ya yi kan sanda ake ɗiba, yadda ake maintaining quality ɗin wannan abun tumatir ɗin. Kamar idan da rani ne, in ka shirya za ka ɗiba tumatirinka, so ya kasance kwana 2 kafin ka ɗebe shi, ka je ka bashi ruwa. Kun san me yasa za ka bashi ruwan? A bayanin shi da yake ya ce kamar an ce ka ɗiba da rana, saboda idan ka ɗiba da rana, kamar kai ne sanda kake jin yunwa, ka jigata, ba ka da ƙarfi, ba abun, amma da ka ɗan ci abinci ko za ka ji ka fara dawowa. To amfanin wannan ban ruwan shine zai taimaka idan a kwana biyun nan wannan ruwan da ka bashi zai ja shi, zai taimaka 'ya'yan ka ga sun girma da kyau, wani ban sha'awa. Shine fa'ida haka ɗin. Mun gode.